الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka. A wannan rana, insha Allahu, za mu fara karatun littafin Al'akhdari a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Masar, garin Alƙahira, tare da 'yan uwa ɗaliban ilimi, wanda za mu bi wannan littafi na Al'akhdari da a Hausa ake ce da shi Ahalari ko Lahallari, da yake magana akan hukunce-hukuncen ibada da hukunce-hukunce na fiƙihu a bisa mazhabar Malikiya. Cikin taimakon Allah da agajinsa da kulawarsa, muna neman ya taimaka mana kuma ya riƙo da hannunmu, ya ba mu ikon faɗan daidai. Yau a 16 ga watan Januwari, shekara ta 1400, a 2024, da 23, sabuwar shekara, shekara ta 2023, sabuwar shekara, da shi ne za mu fara wannan littafi in Allah ya sa. Da muna fatan Allah ya sa mana albarka, ya ba mu dacewa akan duk abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon yin daidai. Abu na farko, shi wannan littafi na Ahalari littafi ne na babban malami da ake ce da shi Abu Zaid Abdurrahman ibn Muhammad As-Saghir Al-Akhdari. Abu Zaid Abdurrahman ibn Muhammad As-Saghir Al-Akhdari, sunan mai littafin Ahalari kenan. Al-imamu al-faqihu al-allama al-sheikhu al-salihu al-muhaqqiqu al-fahamatu al-mutafanninu fil ulumi. Wannan shine kamben da malamai suke masa. Mutafannini ne a cikin ilmomi, salihin bawa ne, muhaƙiƙi ne mai yawan fahimta, ya san ilmummuka da yawa, ba na fiƙihu kaɗai ba. Sunansa Abu Zaid Abdurrahman ibn Sheikh Muhammadu Saghir. Babansa Muhammadu Saghir sunan shi Al-Akhdari Albantayusi Al-Baskari Aljazairi, mutumin Jazair ne. Ya rayu shekara ta 920 daidai zuwa 983. Kenan gaba ɗaya shekarunsa a duniya shekara 63. 920, ya rasu a 983 daidai. Ya tashi a gida na ilimi, gida salihin gida. Alamar dama yawanci zaka ga malamai tarihinsu zaga sun tashi a gidan ilimi kuma sun amfana, zaka ga da iyayensu sun karantar da su. Yana cikin wani gari a mantika da ake ce da ita Azab, mantikatu Zab, mantikatu Zab. Akwai wata zawiya a can kabarinsa yake inda ya rasu. Allah ya masa rahama, ya yafe mana, ba mu ikon kyakkyawan cikawa. Malam Abu Zaid Abdurrahman ibn Muhammad Saghir malami ne na gaske kuma mai aiki da wato iliminsa. An ce ya yaƙi dukkan bidiyoyi da khurafat, muharib ne, yuharibul khurafat, kuma ya yada sunna. Mutum ne mai bin sunna sosai. Al'amarinsa ya bayyana a tsakaninsa da abokanansa. Shi mai Ahalari kenan. Ya yada da yawa daga cikin iliminsa wanda ya rubuce da wanda aka yi a waƙe ma duka. Yana da waƙoƙi masu kyau wanda ya mai da martani ga sufaye Mai Ahalari ya mai da martani ga 'yan sufaye sosai, masu ci da sufanci, kamar yadda malamai suke faɗa: wa nashara al-kathira min al-ulumi ma baina manzumin wa mansurin, wa qad kana min qasaidihi al-jamila allati arra fiha ba'd mudda'i sufiyyati al-akilina bihi. Ya tsaraitar da masu da'awar sufanci, masu cin abinci da sufanci, masu da'awar sufanci, masu cin abinci da sufancin, wanda suka kauce, alha'idina an sunani ahli zuhdi wa taqwa. Ya yi umarni da abi at-tamassuk bis sunna allati hiya al-urwatul wusqa. Daga cikin waƙoƙinsa ya yi faɗa ga sufaye da suke zikiri suna rawa, suna motsa jiki, suna raksu. Tun a wannan lokacin ya yi faɗa da irin waɗannan masu wannan da'awar. Ya ce: warraksu wassurahu wattasfiqu amdan bi dhikrillahi la yaliqu. Wannan waƙa yayi: warraksu wassurahu wattasfiqu amdan bi dhikrillahi la yaliqu, wa innamal matlubu fil azkari الذكر بالخشوع والوقار، فقد رأينا فرقة إن ذكروا تبدأوا وربما قد كفروا، وفعلوا في الذكر فعلا منكرا صعبا، فجاهدهم جهادا كبير، جهادا أكبر. Abun mamaki, yanzu wannan magana ce ta mai Ahalari, yadda ya mai da martani ga masu sufanci suna ambaton Allah da kiɗa da rawa, wanda wannan bai dace ba, ya saba wa sunnar Annabi. Ya ce da rawa da ihu da tafi da gangan tare da zikirin Allah bai kamata ba, in ji mai Ahalari. Kaga tun da akwai malaman da suka hana wannan zikirin da rawa da tafi da kaɗa ganga da waƙa. Warraksu wasu wastasfiqu amdan bi dhikrillahi la yaliqu, in ji me? In ji Abu Zaid Abdurrahman ibn Sheikh As-Saghir Al-Akhdari, mai Ahalari ne faɗi wannan. Amma kaga sai dai a ta karanta fiƙihunsa, amma ba za a karanta aƙidarsa ba, ko a yi ta yaɗa fiƙihunsa, amma ba za a yaɗa aƙidarsa ba. Ya ce: wa innamal matlubu fil azkari adh-dhikru bil khushu'i wal waqari. Ya ce abinda ake buƙata dangane da zikiri, a yi zikiri, a yi khushu'i, a ji tsoron Allah, kuma a samu nutsuwa. Ya ce: faqad ra'ayna firqatan in zakaru, mun ga wasu ƙungiya inda za su yi zikiri, tabadda'u wa rubbama qad kafaru, sai su ta bid'a. Ka duba tun daɗin yake faɗa, an zo zikirin ana yin bid'a, sai su bid'a, wani lokacin ma su kafirce. Wa fa'alu fi zikri fi'lan munkara, idan sun zo zikiri sai su ta aikata abin da yake munkari ne, bai kamata ba. Sa'ban fajahidhum jihadan akbara, abubuwa masu wahala suke da kai musu jihadi, jihadi mai girman gaske. Ya ce ya ta faɗa har ƙarshe: qad malakat qulubahum awhamu fal qawmu iblisa lahum imamu. A ƙarshen baitin, wahamidiya ainihin wato mallake zuciyarsu, Iblis shine shugabansu. To Allah kiyaye, Allah ji mai Ahalari. An ce mai Ahalari yana da littattafai a sun fi littafi 30 ya rubuta a cikin shekara nawa? 68 duka duka shekarunsa, tunda 980 zuwa 920 zuwa 980 da 83 kai 63 shekarun da Annabi ya bar duniya, shekarun ya bari. To haka kenan. Akwai waɗanda an buga su, akwai wanda ba a buga su ba, akwai tsofaffi, akwai sababbi, akwai waɗanda suke makhtut ne, suna cikin takardu. A duk littattafansa ne ga baki ɗaya. Da haka malami ne, ya yi rubuce-rubuce, ya yi waƙe-waƙe, kuma alhamdulillahi duniya duk ta san da iliminsa. Ba abin da za mu ce gare shi sai dai mai addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa.
Yana littafi As-Sulam fil Mantiq wa Muktasar al-Akhdari, da wannan wanda muke karantawa na biyu kenan, fil Ibadat ala madhhab al-Imam Malik, da Nazmul Jawhar al-Maknun fil Balaghati, da kuma Manzumatu Durra al-Bayda fil Fara'id wal Hisab, da sauransu cikin littattafansa ne masu yawa. Allah ya saka mai da alkhairi. Malam ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. An ga wurin? Eh, yawa, shafi na 7 kenan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Awwalu ma yajibu al mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyam. ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله ويقف عند أمره ونهيه ويتوب إلى الله سبحانه وتعالى قبل أن يسخط عليه. وشروط التوبة الندم على ما فات، والنية ألا يعود إلى ذنب فيما بقي عليه من عمره، وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها، ولا يحل له أن يؤخر التوبة ولا يقول حتى يهديني الله، فإنه من علامات الشقاء والخذلان وطمس البصيرة. ويجب عليه حفظ لسانه من الفحشاء والمنكر والكلام القبيح وأيمان الطلاق وانتهار المسلم وإهانته وسبه وتخويفه في غير حق شرعي. ويجب عليه حفظ بصره عن النظر إلى الحرام، ولا يحل له أن ينظر إلى مسلم بنظرة تؤذيه إلا أن يكون فاسقا فيجب هجرانه. Wannan shine farkon abin da shi mai littafin Ahalari ya buɗe da shi, wanda za mu karanta shi ɗaya bayan ɗaya, sai mu zo mu yi sharhinsa, sai a bi fassarar. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Ubangiji, ma'ana Ubangijin talikai, al'alami na talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, sayyidina shugaban Muhammadin, annabi Muhammad, khatamin nabiyina, cikamakin annabawa, wa imamul mursalina, kuma shugaban manzanni. Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi, abu na farko da yake wajaba akan mukallaf shine baligi, tashihu imanihi, ya kyautata imaninsa, ya inganta imaninsa. Idan an ce tashihul iman, ana nufin kyautatawa ko ingantawa. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan mutum ya san abinda wato da shi ne farillan da Allah ya ɗora masa zai gyara ta, ma'ana wajibin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya ɗora masa, ya san yaya da me zai gyara sallarsa, da me zai gyara azuminsa, da me zai gyara zakkarsa, wato da me zai gyara ainihin wato duk wani abu da Allah ya ɗora masa. Abin da yake karan kansa shine farzu ainihi, farillar da take wajibi a karan kansa shine wajibi ga rayuwa ta ɗan adam. Mutum ya san abin da ya zama dolen dolen ka, wadda a kabari za a tambaye ka, san ya za ka gyara shi. Ka iya sallah, ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza. Ka ahkamis salati, kamar hukunce hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da kuma me, da azumi. Wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi, wajibi ne ga shi baligi ya kiyaye dokokin Allah, Duk wanda yake balagagge ne ya kiyaye dokokin Allah, wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi, wa nahyihi, ya tsaya inda aka hane shi, kar ya wuce inda aka hane shi, wa ya tuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu da ke tabbata gare shi, qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah ya fushi da shi. Wa shuruɗu taubati, sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, ɗaya kenan. Idan mutum zai tuba, to lalle ya nadama wato akan abin da ya wuce. In mutum ya yi laifi zai tuba zuwa ga Allah, to ya nuna ya yi regretting, shine annadamu ala ma fata, ya yi nadama akan abin da ya kubuce masa na laifi da ya yi. Na biyu, wanniyatu Allah ya uda ila dhanbin fima baqi alaihi min umri. Sharaɗin tuba na biyu, ya yi niyyar ba zai koma kan wani zunubi ba. Wannan Allah za ka gaya wa cewa ba za ka koma wani zunubi ba a cikin abin da ya saura gare ka na rayuwarka. Fima baqiya alaihi min umrihi, abin da ya saura gare shi na rayuwarsa. Abu na uku, wani yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha, mutum ya bar sabo a lokacin da yake yin saɓon, in kana mutalabbisan biha, idan yana cikin aikata saɓon, lalle ya kiyaye wannan. Waɗannan su ne sharuɗa. Ka daina saɓon in a moment kenan, shine in kana mutalabbisan biha, sannan kai nadama, sannan kai niyyar ba za ka koma ba. Duk tubar da bata samu waɗannan ba, to bata zama tuba ba. Sannan kuma idan hakkin wani ne, to ka mayar masa hakkinsa. Idan kuɗin wani ka ci, ka mayar masa. Idan dukiyar wani ka ɗauka, ka mayar masa. Duk abin da ka ɗauka na wani, ka mayar masa. Shi yasa malam ya ce wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata, kada bai halatta gare shi ba shi baligi ya jinkirta tuba. Wala ya ƙulu, kar ya ce hatta yahdinillah, ni ba zan tuba sai har in Allah ya shiryar da ni. Akwai wanda za su yi ta laifi, su yi ta laifi, a masu magana su ce sai dai Allah da ya shiryar da su kawai. To kada mutum musulmi ya faɗi haka, saboda fa innahu min alamati shiqa ash-shaqa'i, yin haka din alamar yan wuta ne. Alamata shaqa'i, fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Yan wuta, alama yan wuta, alamata shaqa wal khizlani, da tabewa, wa tamsil basirati, da shafewar wato basira. Duk wanda zai zo yana aikin laifi, a ce ya tuba, ya iya tuba, ya ce wai sai Allah ya shiryar da shi, ta wannan alama ce ta yan wuta. Sannan malam ya ce wa yajibu alaihi hibzu lisanihi min alfahsha'i, wajibi ne akan baligi ya kiyaye harshensa da daga alfasha, wal munkari, da munkari, wal kalam qabihi, da kuma wato zance mummuna. Al kalamul qabih, wato magana mara kyau, dukkan wani abu wanda yake mara kyau, to kada ya rinka buɗe bakinsa yana faɗa musulmi. Wa aimanu talaqi, da rantsuwar saki, rantsuwa ta shika. Abinda ake nufi da rantsuwar shika, mutum ya ce wallahi wallahi in ban yi maka kaza ba, in ko baka yi kaza ba, to matata ta saku. Ka liƙa wani abu da wani zai yi, ka ce in bai ba matarka ta saku, ko kuma ka liƙa wani abu da kai za ka yi, ka ce in ba ka yi mai kaza ba, ko kuma matarka a sake take, ni ko in ban maka duka ba matata ta saku. To sai kuma ya zo baka dake shin ba, wannan ba daidai ba ne. Me laifin matarka da za ka riƙa liƙa ba ni sunan shi a sakin aurenta da ka aikata kaza ko baka aikata ta kaza ba? Wannan bayi da kyau, haramun ne, kamar yadda shi mai ahlari ya faɗa, Allah ya masa rahama. Wanti haril musulmi wa ihanatihi, haramun ne daka wa musulmi tsawa da wulakanta shi. Intahara yantahiru, daka tsawa.
Ka gigita mutum, ka firgita shi, musulmi ne dan uwanka, ko kuma ka wulaƙanta shi. Wulaƙanta mutum, ka yi wa mutum wulaƙanci, ba daidai ba ne. Kamar yadda aka haramta maka ka daina rantsuwa wato akan sakin matarka, in ka yi kaza ta saku, ko in baka yi kaza ba ta saku. Aiman at-talaqu min aimanil fusaq, annabi ya ce. To kuma duk an hana ka yi wa musulmi wato tsawa ko ka wulaƙanta shi, raf'u sauti alaihi kenan, ka tsorata shi da zaginsa, wa sabbihi, zagi. Zagi ana nufin aibantawa, wa takhwifihi, da tsoratar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, ba tare da hakki na shari'a ba. Ma'ana in shari'a ce ta ce ka tsoratar da shi, to sai ka tsoratar da shi. Ka firgita mutum, ka tsorata shi, ko ka gaya mai wani abu na tsoro, wannan haramun ne, sai in dai shari'a ce ta ba da dama a tsoratar da shi, in bai yi kaza ba za a yi masa kaza, in bai yi kaza ba za a yi masa kaza. Wannan hakki ne na shari'a. Ana ganewa? Wa yajibu alaihi hibzu basarihi anin nazari ila harami. Alar ya ce wajibi ne ga shi, shi waye wai ake magana? Mukallaf. Waye mukallaf? Baligi. Ya kiyaye ganinsa daga ganin haram. Basarihi, idansa. An gane ko? Minan nazari ila harami. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin, bai halatta gare shi ba ya kalli musulmi, yanzura ila muslimin, ya kalli musulmi, bi nazaratin tu'zihi, da gani wanda zai cutar da shi, illa an yakuna fasikan, sai dai in shi mai fasiki ne. Wannan fasiki in kai mai ganin da zai cutar da shi ba laifi ba ne. To shi kuma abin da aka ce ba kai ta kallon sa ba, fa yajibu hijranuhu, wajibi ne ka ainihin wato ka ƙaurace masa tunda fasiki ne. Duk wanda yake fasiki ne, mai jin kaɗe-kaɗe, mai waƙe-waƙe, mai sace-sace, mai batsa, mara sallah, mara kula da addini, fasiki ba a zama da shi. An gane ko? Yawwa, ƙaurace masa ake yi. Malai ce wa yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihi mastata'a, wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari wa yahrumu alayhi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu wal kibru wal ujubu wal riya'u was sum'atu wal hasad wal bughdu wa ru'yatu al fadli 'ala al ghairi wal hamzu wal lamzu wal abathu was sukhriyatu والزنا والنظر إلى الأجنبية والتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس بغير طيب نفس والأكل بالشفاعة أو بالدين وتأخير الصلاة عن أوقاتها. ولا يحل له صحبة فاسق ولا مجالسته لغير ضرورة، ولا يطلب رضا المخلوقين بسخط الخالق. قال الله تعالى: والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. وقال عليه الصلاة والسلام: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه ويسأل العلماء ويقتدي بالمتبعين لسنة محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذين يدلون على طاعة الله ويحذرون من اتباع الشيطان. ولا يرضى لنفسه ما رضيه المفلسون الذين ضاعت أعمارهم في غير طاعة الله تعالى، فيا حسرتهم ويا طول بكائهم يوم القيامة. نسأل الله أن يوفقنا لاتباع سنة نبينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gaba ta gaba, malam ya ce wajibi ne ga shi baligi, wa yajibu alaihi hibzu jami'i jawarihihi mastata'a. Wajibi ne gare shi, shi baligi, ya kiyaye dukkan gabansa iya daidai gwargwado abin da zai iya yi. Shine hibzu jami'u jawarihi mastata'a. Duk gabarka da Allah Ubangiji ya maka, Kai ƙoƙari ka kare ta, ka kiyaye ta iya daidai gwargwadonka. Idanka ka kare shi, kar ya ga abin da Allah ya haramta. Bakinka gaba ce, ka kare ta, kada bakin ya faɗi abin da Allah baya so. Kunne shi ma wata gaba ce, kada kunnenka ya rinka jin abin da Allah ya haramta. Hannunka kada ya taɓa abin da Allah ya haramta. Ƙafarka kar ta taka, ƙafarki kada ta taka ta je inda Allah ya haramta. Wa yajibu alaihi hibzu jami' jawarihihi, ya kiyaye dukkan gabansa mastata, iya daidai gwargwado. Mai alari ce wa an yuhibba lillahi wa yubghida lahu wa yarda lahu wa yaghdaba lahu. Ku kula da wannan guraren. Wa an yuhibba lillahi, idan zaka so abu to ka so shi dan Allah. Duk abin da zaka so shi a duniya to ya zama dan Allah kake son wannan abu. Wa an yuhibba lillah. Sannan abu na biyu, wa yubghida, yubghida kin abu, baghida yabghid, yubghidu kin abu. Duk abin da za kaga kishiyar alhubbu shine wato yaghdab, albughdu kai, yubghidu ka ƙi don Allah, ka so don Allah. Duk abin da dai in dai ƙinsa za ka yi, albughdu fillahi suka ce min awsaqi ural islami. Ba na son ka saboda Allah, yawwa ina kuma son ka saboda Allah, ba na son abin kaza saboda Allah. Wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari. Baligi dole ne ya zama yana umarni da okay, akwai wa yarda lahu ko wa yarda, duk abin da zaka yarda radiya to ka yarda da shi dan Allah. Wa yaghdaba lahu, al-ghadab fushi, al-ghadabu fushi, wancan me ƙi, wannan kuma fa fushi. Kun gane bambancin kalmomin? Yubghida lahu, me yubghida lahu? Kin abu dan Allah. Wa yarda lahu, yarda dan Allah ko? Wa yaghdaba lahu, fushi. In za ka yi fushi da abu to ya zama ka yi fushi ne da fushin Allah. Yaghdaba li ghadabillah wa yarda li ridahu. Wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkari. Ana son baligi ya zama mai umarni da kyakkyawa kuma da hani akan munkari mummuna. Zan zo duk in faffasa bakin waɗannan abubuwan gaba ɗaya daga baya. Ka yi umarni da kyakkyawa kuma ka yi hani akan mummuna. Wa yahrumu alaihi al-kadhibu wal ghibatu. Baligi haramun ne gare shi ya rinka ƙarya. Allah ka raba mu da ƙarya. Menene ƙarya? Mutum ya faɗi abin da ba haka yake ba. Me ƙarya? Mutum a tambaye shi abu kaza kaza ne kuma ya faɗi akasinsa. Haramun ne. Allah ya tsine wa maƙaryata, ala la'anatullahi alal kadhibina. Malamai suka ce tsinuwar Allah ta tabbata ga masu yin ƙarya, wanda zai zo ya ba da labarin abu ba haka yake ba, ko ya ce kaza kuma kazan ba haka ba ne. To haramun ne, duk wanda yake baligi ne a ya kiyaye wannan. Sannan malam ya ce wal ghibatu, da yi da wani. Yi da wani, zancen wani baya nan, a faɗi abin da wani abin da in yana nan ba za a iya faɗa ba, abin da ko in an gaya masa a gabansa zai fushi. Da abin da giba shine abin da in yana nan ba za ka iya faɗa ba, to giba ne in ka faɗa baya nan. Na biyu, ko kuma idan ka gaya masa zai fushi, zai ji haushinka, sai bayan baya nan ka faɗa, tunda baya nan bari ka faɗa, to shi ma giba ne, shi haram ne. Wan namimatu, da annamimanci.
Annamimanci haɗi, a haɗa wane da wane, wane da wane suna zaman lafiya, zance a gurin wancan ko ki ɗauko zance a gurin wancan ki kai can, ko ka haɗa wane da wane, wannan haramun ne. Annamimanci, annamimatu, manzo Allah ce la yadkhulul jannata annamamu ko la yadkhulul jannata alqattat, alqattatu annamamu. Duk mai annamimanci wato bai zai shiga aljanna ba, kwata-kwata bai zai shiga aljanna ba. Allah kiyaye mu. Wal kibru, girman kai haramun ne. Wal ujubu, ku rinka riƙe kalmomin. Al kibru girman kai, al ujubu fa jiji da kai. Wal riya'u, riya yin abu ba dan Allah ba, abinda ake yinsa dan Allah ka zo kana yi da wani Allah. Da abin da za ka yi ko na ibada ko azumi ko sallah ko karatu ko taimako ko wani abin da ake yin sa don Allah, sai ka zo ka yi shi ba don Allah, ya zama riya. Wasu ma'atu, da jiyarwa ko san aji, ka yi abu sai ka jiyar da mutane. Ai jiya ka yi sallah da daddare sai kake ta yi da ƙarfi don maƙocinka ya ji ga ka tashi kana sallah, ko ka yi wani aikin alheri ba wanda ya ji, sai ka je ka ta ƙoƙarin jiyarwa da wani. Haramun. Ai so ake Allah ya ji, inda Allah ya riga ya ji ba shikenan ba. To kun ga duk waɗannan abubuwan da kuke gani shine mutane da yawa za su mutum ya ta aiki ya ta aiki, Allah baya karɓa. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wal hasadu, da hasada. Wal bughdu, da ƙin abu. Duka wannan haramun ne a ka rinka yin sa ga ɗan uwanka musulmi. Iyayya haka kurin kai ta ƙin mutum bai ma komai ba, ai wane ba na son sa, ai wane ni wallahi ba na yi da shi, ai haushinsa nake ji, ai baƙin ciki nake da wani. Haram. Bayan da za ka yi da shi tunda Allah ya kawo shi duniya. An gane ko? Wa ru'yatul fadli alal ghairi, nuna fifiko da falala akan wani. Ka ji cewa a ranka kana jin ai kai kafuwa ne kawai, kana nuna cewa kai kafuwa ne, ka fi shi tsoron Allah ko ka fi shi matsayi. Wannan nuna cewa na fuwa ne. Wal hamzu wal lamzu, hamzu wato hammazin masha'in binamim. Allah ya haɗa waɗannan laifuffuka da zunɗe da yafice, yafice da zunɗe. Hamzu kaɗan kaɗan taɓa wani ka zagi wani, ka taɓa wani haka sai ka faɗi magana ka zagi wani ko ka ɓata wani, shi wancan bai gani ba. Allamzu ka nuna da baki, zunɗe. Hamz ya fice, lamz zunɗe, irin wannan wadda ake ɗin nan a yi wa wani wadda bai sani ba. Duka wannan kayan shaiɗan ne, kayan haramun ne. Allah Ubangiji ya kare mu da munanan ayyuka irin waɗannan. Wal abasu, da wasan banza. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Wasukhriyatu, da izgilanci. Mutum ya ta yi wa ɗan uwansa izgilanci, ko saboda yana da gemu, ko yana da katon kai, ko don yana da ƙaramin kai, ko yana da timbi, ko yana da ƙaramin ido, ko yana da katon baki, ko yana da wata halitta mummuna dai, ko baƙi ne shi, ko guntu ne gajere, ana mai izgilanci, ko saboda yana da addini, ko dai wani abu da ya haka dai, a rinka izgilanci wa mutum.
Wannan duka haramun ne. An gane as-sukhriya? Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Wanda zaka yi wa izgilanci watakila ya fi ka alheri a wajen Allah. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna, ko wasu mata su yi wa junansu mata, al'alla waɗannan su zama sun fi su alkhairi. Wala talmizu, kun ga allamzu, anfusakum wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan junanku da munanan laƙuba marasa kyau. Wa zina, da zina haramun ne. Mutum ya zake wa matarsa ba tasa ba, ko matar da ba tasa ba, ko ita matar ta zake wa mijin da ba nata ba, ba aure. Wan nazru ila al ajnabiyyati, da zira ido da kallon wato mace ajnabiyya, macen da ba taka ba, ka ta kallanta kallo na sha'awa. An nazru ila al ajnabiyyati, ajnabiyya ana nufin mace da ba taka ba, ba muharramar ka ba. Muharrama ba aure tsakaninku, ajnabiyya da aure tsakaninku. Wattalazzuzu bi kalamiha, da jin daɗin zancenta, ma'ana ta yi zance a ji daɗin muryarta, haram ne shi ma. Wattalazzuzu bi kalamiha, daga lazza ne, shine at-talazzuzu bi kalamiha, jin daɗin zancenta. Wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi, ɗibi nafsin, haramun ne cin dukiyar mutane bi ghairi tibi nafs, ba tare da son su ba. Cin dukiyar wani ba tare da son ransa ba, ka ci kuɗin wani bai sani ba ko bai yadda ba, ko ƙwace duk ya shiga ciki, yaudara ya shiga ciki, zamba cikin aminci. Aklu amwalin nas bi ghairi tibi nafsin, ba tare da son ransu ba, tibi nafsin son ransu, wannan shi ma haramun ne. Wal aklu bi shafa'ati aw bid-din, da ci da ceto ko ci da wato addini. Akwai masu ci da ceto, mutum ya yi maka wani abu, al'aklu bi shafa'a, ka yi wa mutum wani abu ka taimake shi don kuma ka ci dukiyarsa. Asalin shari'a ta buƙata daga mutum musulmi ya ceci dan uwansa ya taimake shi, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, da abin da yake Allah bai haramta ba ka taimaki dan uwanka akai. Allah ce wa man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa ishfa'u tu'jaru, ku yi ceto, ka ceci wani, ka ai wani wani ne ya cece shi. Wato aikin ceto ka rinka yin su dan ka ci kuɗin wani, shine ci da ceto. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a. Wannan shine ci da ceto da mai ahlar yake a faɗa. Ko ka yi wa wani wani abu don ya taimake ka. Umar ibn Khattab yana ce iyaka wal hadiyata fi sababi shafa'a. Kai ka daina karɓan kyauta don ka taimaki wani. Abinda ka yi wa wani wani abu kawai sai ya ɗauko ya biya ka. Ci da ceto kenan. Na taimaka ma saboda Allah kuma ka zo ka bani, daman taimakon da nake yi ashe ba dan Allah ba ne, wannan haramun ne. Umar ya ce fa inna zalika min as-suht. Idan wato kyautar da aka yi ta alhadiyatul mashruta ake cewa, wanda aka yi ta da sharaɗi, ran ma kaza ba sai ka bani kaza. Ina fata ana rashawa kenan. Ko ci da addini, Al'akalu biddin, mutum ya nuna alamar addini yana karɓan kuɗi a hannun mutane, ya sa riga irin ta malamai yana don ya samu girma. Malaman fiƙi suna magana ko riga ta malamai bai halatta wadda ba malami bai saka riga irin ta malamai, babbar riga mai manyan hannu ko doguwar riga ko rawani ko na alama. Mutum ya shiga irin ta malamai ya shiga kasuwa don ya samu sauƙin farashi, wannan ci da addini ne. Ko mutum ya ɗaura rawani ya riƙe carbi ya je wani guri don a ce malam malam ne da ake samu wani shine al'akalu biddin. Allah sa kuna ganewa. Wa ta'khiru salati an awqatiha, jinkirta sallah akan lokaci. Mutum musulmi yana ganin lokacin sallah yayi, ko ya ta bacci ko ya ta wani abu da gangan, haramun ne. Duk wanda aka kira sallah yana ji, ya zo a riwaya yana ji ya ƙi ya sallah akan lokaci har ta wuce, to ko yayi Allah bai zai karɓa ba. Da ka jinkirta sallah akan lokacinta sabo ne na Allah. Kawai abin da ake son musulmi, da an kira sallah ka je ka sauke nauyin da Allah ya dora maka. Wannan hakki ne na Allah a kanka. Ta'khiru salati an awqatiha. Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin, bai halatta gare shi ba ya abokantaka da fasiki. Duk wanda yake fasiki ne, wato mai sabo, wanda ka san mutum ne fasiki ko kin san fasika ce, to bai halatta ba a yi abokantaka da shi. Kai ba ma wannan ba, wala mujalasatuhu, duk wanda aka san mutumin nan fasiki ne, ko fasiki a baki, fasiki a mu'amala, mujalasatu daga julus ne, zama da shi ma haramun ne. Li ghairi darura, in ba tare da wata larura ba. Ma'ana sai in akwai larura to ka je ka zauna da shi. Amma duk wanda ya je ya zauna da fasiki, to a wuri guda duk abin da fasikin nan ya suna tare, innakum idan mithluhum, kun zama irin su kenan. Wala yatlubu ridal makhluqina bi sakhatil khaliqi, ba a neman yardar wasu ababen halitta kuma a fusatar da Allah. Kamar ya yardar abin halitta ka fusatar da Allah. Abokinka ya gayyace ka ku je wurin da za a saba wa Allah, kaga ka nemi yardarsa, kai masa abin da zai yarda, amma wannan aikin kuma bi sakhatil khaliqi zai fusatar da Allah, Allah baya so. Kaga kayi abin da wani abokin halittanka, wani ɗan adam, ka nemi yardarsa amma kuma ka fusatar da Allah, Allah ya fushi da kai. Karka yi haka. Duk abin da zai kai ga in na yi maka shi ni kuma Allah zai fushi da ni, to baran yi ba. Kamar wani ya aike ka ya ce ka siyo mai taba, kamar wani ya aike ka ya ce ka siyo mai zina, ka je ka kai mai kuɗin zina. Kamar wani ya tura kai kai ƙarya, ka yi masa daidai shi, amma kuma Allah ya fushi da kai. Wala yatlubu ridal makhluqina bi sakhatil khaliq. Lakim Allah ya ce wallahu wa rasulu ay haqqan yarduhu, da Allah da manzansa suka fi cancanta ku nemi yardar su, ku nemi yardar su ko su yarda da ku. Ka nemi yardar Allah da manzan Allah, ko kuma Allah da manzan Allah su yarda da kai, shi ya fi cancanta. In kanu mu'minina, in dai har ko mu'minina, cikin suratul Tauba. Kisa annabi ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yin da'a ga wani abin halitta ko waye shi wajen saba Allah, ko mahaifi ne kuwa ko mahaifiya ce. A yi wa mutum da'a kuma a saba wa Allah. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, ana ganewa? Bai halatta gare shi ba shi baligi ya aikata wani aiki hatta har sai ya alama hukumar Allah fihi, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kowane aiki ne mutum zai yi to ya tabbatar ya san me Allah ya ce a cikin wannan aikin. Wala yahillu lahu an yaf'ala Fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Kar ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abu. Wa yas'al al ulama, in bai sani ba ya tambayi malamai masana. Duk abin da za ka yi na addini ka tambayi malamai. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi, yaqtadi, yayi koyi. Wa inna ala atharikum muqtadun, yayi koyi da malaman da suke bin sunnar Annabi Muhammadu. Kaga mai Ahalari ma Ahlus sunna ne kenan. Daman mun gaya muku ya fafata da sufaye a can ko? Yawwa. To in za ka yi koyi, ko mai Ahalari cewa za ka yi, in za ka yi koyi, kai koyi da malamai masu bin sunna. Alladhina yadulluna ala ta'atillah, wanda suke nuni akan yi wa Allah da'a. Yadulluna, nuni akan yi wa Allah da'a. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan, kuma suna tsoratarwa akan bin shaitan. Sifar malaman sunna, suna tsoratarwa akan me? Suna sawa abi Allah. Duk inda malamin sunna yake zai sa abi Allah, kuma duk inda malamin sunna yake zai tsoratar akan bin shaidan. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna, kada baligi ya yarda wa kansa abin da matsiyata suka yarda wa kansu. Al-muflisuna, matsiyata. Ya za ka yardar wa kanka abin da matsiyacin mutum yarda wa kanshi? Al-muflisu matsiyaci, haka muke fassara shi da Hausa. Matsiyata addini, ba wai talaka mara kuɗi ba fa. Yawwa. Al-muflisu fina, sahabbai suka ce man la dinar lahu wala dirham, wanda ba da dinari ko dirhami. Annabi ya ce man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin wa sadaqatin wa kaza wa kaza, amma za a samu ƙarshe ma hada wa akala mala hada wa safaka da ma hada wa kaza. Yayi sallar, yayi azumi, yayi kaza, amma za a zo kiyama a tare ya zagi wancan, an ɗebe ladansa, ya ci mutunci wannan, an kwashi ladansa, ya ɓata wannan, an kwashi ladansa. Wannan shine zai wayi gari duk ladansa an kwashe, bai da komai a sikelinsa. To wannan shine matsiyaci. Malam ya ce alladhina da'at a'maruhum fi ghairi da'atillah. In baka san su ai matsiyatan ba, su ne wanda rayuwarsu ta tozarta, da'at, rayuwar ta tozarta, fi ghairi da'atillah, a wajen yi wa wani Allah da'a. Fa ya hasratahum, ya hasararsu, wa ya tsula buka'ihim yawmal qiyama, ya tsawon kukansu. Sun yi hasara wanda suka tozartar da rayuwarsu, za su yi kuka mai tsawo na kiyama. Nas'alullah an yuwaffiqana littiba'i sunnati nabina mu. Muna roƙon Allah zai ya datar da mu akan bin sunnar manzon mu wa shafi'ina. Kaga sai da cewa sunna ko wannan malamin Ahlus sunna ne mai ahlul wa shafi'ina, mai ceton mu, wa sayyidina, shugaban Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Insha Allah ta'ala karatunmu na gaba za mu ɗora ne faslun fi tahara, fasali da yake magana akan tsarki. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.